Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ranar Litinin, a inda ake baje kolin rantse-rantse na sababbin shugabanni da kuma gwamnonin jihohi a yau Litinin. A inda mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Dr. Umar Ganduje ya sami cikas a wurin rantsar da shugaban ƙasa, inda ya ɗauki takardar gayyata ya miƙi hanyar gurin da aka ajiye domin mutane masu daraja da kuma alfarma, yayin da jami'an tsaro suka dakatar da shi suka hana shi shiga wannan guri. Yanzu ku gyara zama domin jin shirin cikakken rahoton. Wannan abu ya biyo bayan tafiya da matarsa da ya yi, Hajiya Hafsat Umar Ganduje, yayin da ya miƙi hanya shiga guri mai alfarma inda aka tanadar da shi domin mutane masu daraja. Gwamnan jihar Kano mai barin gado Alhaji Dr. Umar Ganduje ya gamu da cikas a bikin rantsar da sabon shugaban ƙasan ne a Super Eagle da ke babban birnin tarayya da ke Abuja. Ganduje da matarsa sun yi ƙoƙarin shiga cikin wurin da aka keɓewa manyan baƙi masu alfarma, amma sai jami'an tsaro suka hana shi shiga, suka dakatar da shi. Suka ce takardar gayyatar da abasa wacce take hannunsa a halin yanzu koriya ce, sai kuma wanda yake da takardar gayyata wanda take golden ne kadai ake iya ba wa dama domin ya shiga wannan guri mai alfarma. Cikin wannan ɓangaren an tanadar da shi ne domin mutane masu alfarma da mutanen da suka fito daga wasu ƙasashe da kuma manyan mutane 'yan ƙasa Najeriya. Ya jira tsawon wasu mintuka kamar akalla minti 10 zuwa minti 15, sannan ya ɗauki takardarsa ya koma ɓangaren da aka tanadar domin su. Haka zalika gwamnan jihar Anambra, inda shi ma ya gamu da nashi cikas kamar yadda Alhaji Dr. Umar Ganduje shi ma ya samu wannan cikas na hana shi shiga gurin taro na manyan baƙi da aka tanadar wa mutane masu alfarma. Lallai shi ma Dr. Charles Soludo ya sami matsala kamar yadda Ganduje aka hana shi shiga, shi ma an dakatar da shi shiga ɓangaren manyan baƙi, domin kuwa takardar da ya zo da ita koriya ce kamar yadda Alhaji Dr. Umar Ganduje, gwamna mai barin gado na jihar Kano. A inda ya tsaya tsayin daka shi da matarsa na ƙoƙarin sai sun shiga gurin, sun yi tsayuwa su ma kusan akalla minti 10 zuwa minti 15, sannan suka juya daga baya su ɗauki takardarsu suka koma suka shiga wurin da aka tanadar domin su. Wannan ya tada hankalin Ganduje matuƙar gaske, a inda yake zantawa da manema labarai cewa lallai mulki wani abu ne da Allah ya sa shi ne wanda za a rantsar ko kuma wanda yake kan kujerar mulkinsa, ya tabbatar da koda da takardar izini ko da ba takardar izini za a bar sa ya shige cikin wannan guri. Wannan wani jirwaye ne mai kama da wanka, a inda shi ma Charles Soludo, tsohon gwamnan jihar Anambra, ya yi mamakin ganin yadda jami'an tsaro suka tsare shi a wurin, domin kuwa wannan wata dama ce wacce daga saukansa daga kan kujerar mulki a yau a ce an hana shi shiga gurin manyan baƙi wanda aka karrama su. Sun yi mamaki matuƙar gaske, inda suka ja suka tasa ƙeyan matansu suka koma gurin da aka tanazar domin su. Kuma abin lallai ya ci gaba da basu mamaki, wanda har sun tattauna tare da Alhaji Dr. Umar Ganduje, a yayin da ba mu san me suke faɗa ba, amma sun juya dai suna jinjina kai da kuma alamun ɓacin rai a tare da su, kamar yadda za ku gani a cikin wannan hoto. Alhaji Dr. Umar Ganduje ya ce wa matansa wannan ba wani abu bane, domin kuwa su ma sun yi iya abin da za su iya yi akan kujerar mulkinsu. Don haka wannan dama haka duniya ta gada, duk lokacin da aka samu wata dama ka hau sama, to dole wani rana za ka sauka ƙasa, ko ba daɗe ko ba jima, ko da ba mutuwa ba. So gashi yau dai kamar yadda ya faɗa, ya ce ba ya mutu ba, amma gashi gurin da bai gagare shi ba, amma sakamakon rashin mulki ya gagare shi shiga. Ku kasance tare da mu domin cin cikakkan wasu labarai da za mu kawo muku nan ba da jimawa ba.
Idan zuwanka wannan shafi shine zuwan farko a halin yanzu, yanzu ka danna mana subscribing, da nan ka danna ƙararrawan sanarwa, wanda da zarar mun ɗora sababbi masu zafi kamar da za mu ci kawo muku daga fadar shugaban ƙasa kai tsaye, za su same ku a cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode.